Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma fitattun taurarin fina-finai. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da masu ɗaukar hoton, mawaƙa da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Sunana Zubairu M. Balannan. A yau fatsarmu ta yo mana babban kamun wasu manyan kifaye har guda biyu waɗanda suka yi tattaki tun daga jamhuriyar Nijar suka zo domin amsa tambayoyin da za mu yi muku ku kalle su kai tsaye. Akwai a hannun dama na akwai Amira Suleiman ko wacce aka fi sani da Amira Sule daga jamhuriyar Nijar, tauraruwar BBC Hausa ko in ce gwarzuwar BBC Hausa ta shekarar 2022. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Daga hannun haguna kuma akwai fitaccen marubuci kuma fitaccen ɗan jarida wanda ake damawa da shi musamman a jamhuriyar tasu ta Nijar da ma Afirka gaba ɗaya. Malam Jazuli Sadisu, barka da zuwa.
Na'am. Barka ka dai.
Masha Allah. Zan fara da ɓangaren Amira, ki ba mu taƙaitaccen tarihinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amira Sule, haifaffiyar garin Maraɗi a ƙasar Nijar. Na yi karatuna tun daga firamare har zuwa gaba da sakandare a nan garin Maraɗi, inda a ƙarshe yanzu ina koyarwa a firamare ta gwamnati inda nake koyar da harshen Larabci. Ni marubuciya ce, ina rubuta littattafai ƙagaggu labaran Hausa kamar yadda ka yi bayani. Bayan haka kuma ina faɗi tashi na ganin na wayar da kan mata musamman na karkara. Ina ba da karatu a wani ƙauye nan kusa da Maraɗi inda nake koyar da mata karatu na addini da kuma wayar masu da kai bisa kan wani sha'ani na rayuwa.
Malam Jazuli,
Na'am.
ka ba mu taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
Da farko dai ni sunana Jazuli Sadisu, an haife ni a garin Maraɗi na jamhuriyar Nijar. Na yi makarantar firamare har sakandare a makarantar Mufida, makaranta ce ta koyon yaren Faransanci da Larabci. Daga nan kuma bacin na gama sakandare, na shiga aikin jarida tun shekara ta 2018. Na fara aiki a wani gidan rediyo mai suna Rediyo Alheri. Rediyon yana ƙarƙashin ƙungiya ta Larabawa wanda ake kira da ODH. Na yi shekara ɗaya da rabi nan, na fara koyon aikin jarida ɓangaren na'urori da gabatarwa. A shekara ta biyu suka bani certification, duba da cewa rediyon to yana tafiya ne bisa kan tsarin gabatar da shirye-shirye cewa da animation da harshen Faransanci. Ni kuma ina sha'awar aikin jarida, sai na sauya akala na dawo wani rediyo mai zaman kanshi mai suna Rediyo Nagarta FM. A shekara ta huɗu a wannan rediyo ina gabatar da jarida da yaren Hausa. Kuma na yi aiki a wani gidan talabijin na YouTube channel mai suna Almansur TV. Na gabatar da labarai a wannan ɓangare a nan jamhuriyar Nijar a jihar Maraɗi. Sannan kuma na shiga harkar rubutu duba da cewa tun da ƙuruciyata ina sha'awar harkar rubutu. Duk da mafi yawanci tun ina ƙuruciyata ina yaro dama ina sha'awar aikin jarida kuma da yaren Hausa. To mafi yawanci da aka ce harkar rubutun Hausa kuma da jarida da yaren Hausa, za a ce kusan abubuwa ne da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. To tun lokacin ina sha'awar harkar rubutu, duba da yanayin tsarin mutanenmu musamman mu a ƙasar Nijar, ba a cika ɗaukar wanda ya riƙe wannan ababen ba a matsayin mutum ya riƙe ababuwa kamar na ci gaba. Na rinƙa samun ƙalubale, mutane suna ganin bana da aiki ga yadda nake karance-karancen littattafai, har ma suna mun kallo a matsayin wani ko ɗan daudu da sauransu. To ni kuma saboda son abin haka na riƙa na ci gaba da yi, ina sha'awar abin domin ina ganin kamar zan ci amfanin abin a gaba. To haka na fara. To ban fara jin cewa ba ina da baiwar rubutu ko kuma na ci gaba da gabatar da shi sai a baya bayan nan bai wuce shekara 3 ba, duba da haɗuwata da wasu mutane na Najeriya yadda suka ƙarfafa min gwiwa, saɓanin yadda na taso a can gida bana samun ƙwarin gwiwa, wasu ma za su rinƙa ɗauka ta kamar bana da aiki, nakan tsaya na yi rubutu. Wannan ƙwarin gwiwan da suka bani kuma akan irin salon da nake rinƙa yaɗawa Shi ya ƙara min kuzarin cewa ashe ina da baiwar rubutu, ba son shi ne kawai nake yi ba. Ni ɓangaren rubutu na tabbas ban fiye ba kamar yadda marubutan zamani suke ba. Wasu za ka ga suna rubuta labarai ne, waƴansu kuma 'yan social media. Ni rubutuna na raja'a ne ɓangaren faɗakarwa. Dama rubutuna ya rabu ɓangare biyu ne. Ina harkar rubuta rahoto a jaridance da yaren Hausa, kuma ina faɗakarwa. Salon faɗakarwar da nake kullum duk safiya nakan tsara wasu kalmomi, nakan kuma raɗa musu maudu'i, na yaɗa a cikin group group fiye da kusan 50 na Nijar da na Najeriya. To ta wannan salon ne nake yaɗa manufofina, kuma kullum idan na tashi nakan duba abin da yake ci ma al'umma tuwo a ƙwarya ne a lokacin da abin da ya fi damun al'umma, nakan shirya bayanai kan shi na yaɗa. Musamman kuma ina da shafi bisa kan yanar gizo-gizo mai suna a Facebook, sada zumunta na Facebook mai suna Mai Ƙoto Hausa. Wannan shafi na ne wanda duk safiya nakan ɗora rubutuka na da wasu ababe na bisa kan wannan shafi. To duba da salon da nake yaɗawa a hakan, na samu ƙwarin gwiwa da shawarwari na masana ɓangaren abin da ya shafi harkar rubuce-rubuce, inda kullum suke min gyara, kuma alhamdulillah kullum ƙara ganin hasken abin nake, wanda a dalilin hakan ne a yanzu zan ce kusan muna cikin girbar riban hakan, tunda muna da ƙungiya ta matasan marubuta a Maraɗin Jamhuriyar Nijar mai suna Association des Écrivains Madubi.
Malama Amira, ya aka yi kika tsinci kanki a duniyar rubuce-rubuce, kuma a wace shekara kika fara rubutu?
Gaskiya ni ban taso da burin rubutu ba, kuma ba yawan karance-karance ba ne ya sanya ni harkar rubutu kamar yadda nake jin wasu suna gai. Lokaci ɗaya ƙawata ta zo ta same ni ina zaune gida ta tardo ni, ki zo mu fara rubutu. Na ce rubutu? Na ce ai rubutu masu baiwar rubutu suke rubutu, ni ta ya za ni yin rubutu? Sannan ina ganin ma 'yan Nijeriya, a tunanina 'yan Nijeriya su ne marubuta. Ni yaushe zan iya, me na sani a rubutu? Sai ce ta kawai tsarawa ake da sauransu, sunanta Ruƙayya Sadisu Ruksat. Sai na ce to shikenan mu fara mu gani. Daga nan sai muka fara rubutun tare da ita da littafin mu na farko mai suna Mayaudarin Masoyi. Ana farawa sai na fahimci ashe shi abun babu ma wahala ga yadda na fahimce shi, ni ce nake tunanin kamar ya fi ƙarfi na ba zan iya ba. Bayan farawa kuma sai na fahimci ashe zan iya. To daga haka ne na zama marubuciya nake rubuce-rubuce. Mun fara wannan littafin ne a shekarar 2016 ne ko 17, na ɗan manta, ina jin 16 ne.
Idan kin rubuta littafi, kina sakin shi ne a yanar gizo kamar yadda yanzu mafi yawancin marubuta suke yi, ko kuma akwai waɗanda kika buga suka shiga kasuwa?
A can baya dai idan na yi rubutu a yanar gizo ne nake sakin shi. Amma yanzu daga baya da aka samu ɗan cigaba, na buga littafi har guda biyu. Guda ni kaɗai, guda kuma gamayya ce muka yi, mu uku muka rubuta labarin. Kuma a nan gaba ma ina fatan sake buga wasu littattafan insha Allahu.
Masha Allah, ya sunan littattafan da kika buga ɗin da kuma waɗanda kika saki a yanar gizo?
Daga cikin littattafan da na saki a yanar gizo akwai Mayaudarin Masoyi namu na farko, bayan shi akwai Ma'aurata, Na ga rayuwa, ashe duka haka suke, Budurwar Wawa, Kuskuren da na yi. Bayan su kuma akwai guda biyu wanda an buga su, ɗaya daga ciki shine Kallo ya koma sama wanda ya samu certificate a gasar Gusau ta shekarar da ta gabata. Sai kuma Ɗaya a cikin dubu wanda na haɗaka ne tsakanina da gwarazan hikayata na shekarar da muka ci tare.
Ka yi batun ƙalubale.
Na'am.
So za a iya cewa a yanzu zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Waɗanne irin nasarori kake ganin ka samu daga fara rubutunka zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, gaskiya na ga ranar rubutu kuma ina cikin ganinta, kuma ina fatan zan ci gaba da ganinta a nan gaba. Da irin nasarorin da nake samu ya ƙara tabbatar min da cewa abin da nake ba aikin banza ba ne ba, na ƙara tsayawa na bashi lokaci muhimmi domin aiwatar da shi. Ɗaya daga cikin babbar nasara da na samu a rayuwata akan harkar rubutu wanda yake sananne, na samu karramawa daga wata ƙungiya da ake kira da ƙungiyar Arewa Mu Farka. A bara shekara ta 2022 na zo a Kano a wani taro da suka shirya. Ƙungiya ce wadda takan faɗakar da al'umma da wayar da su akan harkokin rayuwa yau da gobe. To duba da mu'amala ta da su ta ta'allaka ne akan kafar sadarwa ta WhatsApp. A nan na fara hulɗa da su har suka bani wakilci a ƙasa ta Nijar. Ta dalilin da wannan salo nawa har suka mun gayyata domin na halarci taron su, kuma da na zo Suka karrama ni da award ko certification na jinjina game da yadda nake faɗi ka tashi na wayar da kan al'umma da ƙoƙari na akan musamman mutane su san ciwon kansu.
Malam Jazuli, yaya alaƙar ku take tsakanin marubutan jamhuriyar Nijar?
To alhamdulillah, a duba da yanayi da muke ciki na sauye-sauyen zamani da suka samu, za mu ce alhamdulillah an fara samun haske, duba da ko a da akwai marubuta a zamanin baya sun yi ƙoƙari na rubuce-rubuce na littattafai. To duba da waɗansu ƙalubale ya sa ababuwan sun ɗan kwanta. To amma duba da sauye-sauyen zamani yanzu, to alhamdulillah za mu kwatanta cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin marubutan Nijar a yadda muke so mu gyara tafiyar harkar rubuce-rubuce, mu zamanto mun tafi da yadda zamani yake ciki ɓangaren abin da ya shafi a rubucen da social media kin, a yadda za a haɗa hannu a ci amfanin juna ɓangaren abin da ya shafi wannan harka ta rubutu.
Malama Amira, yaya alaƙa take tsakanin marubutan Nijar da Najeriya?
Akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da su, sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda duk wani nasara da muka samu a harkar rubutu, za mu iya cewa da babu marubutan Najeriya da ba mu kai can ba. Saboda ni dai a karan kaina, farkon fara rubutuna ban san wani ba marubuci can a Nijar wanda zai iya kama min ko ya dafa min. Amma dai a dalilin WhatsApp, su marubutan na Najeriya su ne muka haɗu da su, yanzu haka su ne malamanmu, su ne masu saka mu a hanya. Har bisa yanzu ni ba zan ce ina da wani malami ba a harkar rubutu can Nijar. Amma dai a Nijeriya akwai su wanda ba sa ƙirguwa, suna ba mu shawarwari, suna ɗora mu a hanya. Kenan tsakaninmu da su akwai kyakkyawar alaƙa wadda ba mu da ma abin da za mu biyan su bisa alkhairai da kulawar da suke ba mu da gudunmuwa bisa kan harkar rubutu, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Kin ci ke ce gwarzuwar gasar Hikayata ta BBC ta bara. A lokacin da aka bayyana ki a matsayin gwarzuwa, ya kika ji?
Da ina gida kafin mu zo Abuja da aka ce ina cikin gwaraza uku, ko bayan mun zo da aka bayyana ni matsayin ta ɗaya?
Tun daga gidan da kuma zuwa Abuja.
Labari mai tsawo, amma bari in taƙaita maka. A lokacin da aka kira ni, ba zan manta ba, wata rana Alhamis na tashi daga bacci. A baccin da nake na yi mafarki BBC sun bayyana gwaraza uku. Sai na gani a cikin mafarkin da Hassana ɗan Larabawa tana cikin gwaraza uku, kuma ta kasance da gaske cikin gwaraza. Sai wata ɗaya a Kano, ban san wace ce ita ba. Sai kuma wai wata a cikin Nijar. To wace ce 'yan Nijar ɗin ban sani ba. Na tashi sai hankali na ya tashi, kasancewa waccan shekarar da ta wuce ai na shigo cikin mutum 12 BBC, sai dai na kasance ta shida. Na yi mafarki makamancin haka, kuma wadda na gani tana cikin gwarazan kuma ta zama cikin gwarazan, sai kuma cikin mafarkin na gani bana ciki. To da na sake irin wannan mafarkin shekarar da ta wuce, sai hankali na ya tashi. Ina yin wannan mafarkin kawai sai na ce ban da ni a ciki. Wasu daga cikin makusanta na sai da suke ta kullum tambayar BBC ba su kira ba. Na ce bana ma ba ni ciki, na yi irin wancan mafarki. Da wa da wa kika gani? Na ce na ga wance. Na ce ban ga kaina ba. Na ce kuma kawai shi kenan. To na tashi ina zaunen nan, ko kan shimfiɗa ta ban tashi ba. Daga nan ne na ɗauki waya ina gaya musu gashi gashi. Kawai sai na ga kira da doguwar namba ta Nijeriya. Na ɗauka, sai ya ce kina magana da Usman Minjibir daga sashen Hausa na BBC. Na ce mashi an sai cewa ina farin cikin sanar da ke kina cikin gwaraza uku da za a karrama a ranar nawa ce, 1 da watan Nuwamba a waccan shekarar a garin Abuja. Za ku zo? Na ce mashi daga nan ni gaskiya ba ma zan ce maka ga abin da ya biyo ba. Na yi farin ciki sosai, tunda dai a ƙarshe ma saboda ba na ji sai da ya kashe ya mayar da kira. Daga nan ina aje waya da shi kawai, ban tsaya daga in ake cewa ba ana ce ana sujudu shukur. Kawai na shiga toilet na ɗoro alwala, sai da na yi raka'atar shukur ɗin nan, sai da na yi ta na gode wa Allah, sannan na buɗe ɗaki na fita, na je na kai wa mama na labari da duk dai wani wanda ya kamata ya ji. Na shiga farin ciki maɗaukaki gaskiya.
Akwai lokacin da bayan an karrama ki a matsayin gwarzuwa ta ɗaya, so an yi ta shirya miki taruka daban-daban a Nijar wanda 'yan Najeriya suka dinga ganin kamar su ba su da wannan ci gaban da gwamnatoci ko sarakai suke musu, suke shirya musu irin wannan bukukuwan, tunda 'yan Najeriya sun zo sun zama gwaraza da yawa amma ba a yi musu irin wannan ba. Me za ki ce a kan haka?
To, Abin da zan ce shine ya danganta kowa da yadda tashi nasarar take zuwa. Ka gane? Kowa ɗan abin shi ya zo ya danganta, akwai da tauraron shi yake haskawa. Kaga ni ma ba ni bace karo na farko da na ci gasar Hikayata a Nijar. Kafin ni akwai wata ɗaya wadda ta zo ta biyu shekarar da ta gabata kafin in zo. To, ni dai wannan abu zan iya cewa wani al'amari ne daga Allah. Alhamdulillah, saboda ni kaina ban yi tsammanin haka ba. To wani ikon Allah ne nasarar tawa ta zo da haka koko ne, saboda ni kaina na sha mamaki, mamaki wanda tun da aka fara al'amarin aka bayyana na matsayin gwarzuwa na samu abubuwa daban-daban, ban zubar da hawaye ba sai a lokacin da aka yi min wannan tarban, na ga gwamna, na ga waye, ban san lokacin da hawaye suka zo min ba saboda na yi mamaki sosai. To zan iya cewa kawai nasara ta ce ta zo da wannan ɗaukaka koko ta zo da wannan abin. Kuma gaskiya ina godiya ga su gwamnonin namu ga irin karramawar da suka yi min. Kuma ya danganta da suna ganin kamar a lokacin ana ta cewa ita wadda ta zo kafin ni ta bi ta zo kenan, yadda BBC suka yi ta faɗa cewa 'yan Nijar ta farko da ta lashe gasar Hikaya ta kenan, ta ɗauko kambu na ɗaya. To wannan abun ne na san ya ja hankalinsu sosai, suke ganin cewa cikin ƙasashe daban-daban amma a ce daga wajensu ne aka samu, duba da kuma ana ganin kamar Nijar babu cikakkiyar Hausa, babu kuma marubutan sosai, a ce 'yan Nijar ɗin ita ce ta zo kuma ta lashe kambun. To shine ina jin abun da dai ya saka su farin ciki da alfahari har suka shirya min wannan taron.
Yanzu idan aka ce ki ba wa sababbin marubuta shawara, musamman masu sha'awar shiga gasa ko ba ta BBC ba, wace irin shawara za ki ba su?
Su yi rubutu mai kyau, su inganta rubutunsu, su yi bincike kafin su yi rubutu. Duk abin da za ka yi rubuta, saboda shi rubutu abu ne wanda zai yi yawo ya je zuwa wajen manyan mutane masu ilimi da dai sauransu. Matuƙar baka zurfafa bincike ba yayin rubutu, ka zo ka dama kununka, wani ya zo ya ɗauka ya karanta wanda yana da ilimi kan abin da ya gani, shi kenan kawai zai ga baka san abin da kake ba, kenan ka ɓata sunanka, ka ɓata sunan marubuta baki ɗaya. Kenan akwai buƙatar duk wanda zai yi rubutu, ba ma sai na gasa ba, ya zurfafa bincike, sannan a yi duba da abubuwan da suke damun al'ummarmu. Kan mutum ya ce sai ya kai tunanin shi nesa, ya ɗauko wata rayuwa ta daban ba wadda babu ita. La'alla mai karatun ma har ya gama ba zai samu wani abu wanda zai amfana da shi ba, saboda abin yana faruwa ne inda ba nan yake ba. Kenan marubuci ya yi duba cikin al'ummar shi, zagayen shi akwai matsaloli da dama, abin da yake damun al'umma a daidai lokacin, mutum ya yi amfani da lokaci da kuma yanayi ya tsara labarin shi bisa kan haka. Da ikon Allah inda ya shi salo da komai zai ci, in kuma bai ci ba, ita gasa nasara ce, ba wai gwaninta ba ce ko iyawa. Komai yana da lokaci, idan Allah ya kaddara da rabonka wannan nasarar, to wallahi zaka ci. Ka dage ka yi addu'a, a yi rubutu mai kyau mai inganci, a yi bincike, sannan a bi da addu'a.
Malama Amira, yawancin marubutan Najeriya da kuke mu'amala da su a yanzu suna juya rubututtukansu ko suna juya alƙalamansu da akalar rubutunsu zuwa harkar fim, rubutun fim kenan.
Na'am.
Shin a naki ɓangaren kin taɓa rubuta fim ko kuma kin taɓa sha'awar yi ko da baki yi ba?
Gaskiya ban taɓa yi ba, amma na sha samun gayyata zuwa in yi, da yake ma ban yi karatu na koyon yadda zan yi rubutun fim ɗin ba, shi yake ɗan zama min cikas. Wani lokaci idan aka zo min da cewa ana son in yi rubutun fim, sai in ce to zan yi, amma a ɗan jira har in ɗan gama naƙalta yadda ake rubutun, daga nan kuma sai in saki zancen dai. Yanzu haka bisa kan maganar nan da nake da kai, mutane biyu sun zo min da magana suna son dan Allah na yi musu rubutun fim. To insha Allah dai yanzu zan dage in yi.
Su waye manyan ƙawayenki a cikin marubuta na Najeriya da Nijar?
Ni duk wani marubuci, duk wata marubuciya babbar ƙawata ce, sai dai zan iya ambatar suna ɗaya, amma ba don ita kaɗai ba ce, babu wasu. Zan iya ambatar Maryam Umar Sokoto, ana ce mata Mamu. Gaskiya ta wuce ƙawa, aminiya ce, ‘yar uwa ce, saboda duk wata nasara ta harkar rubutu zan iya cewa ita ce ta farko da ta fara ce mana gyara haka, yi haka. Kuma duk wata nasara tawa a rubutu zan iya cewa ta ce ma gaba ɗaya. Bayan ita gaba ɗaya gaskiya ina da akwai su sosai, ina da su manya aminai. Za ka ji muna faɗa wani alzazu alzazu, wanda alzazu ɗin ya haɗa sunayen mutum biyar, farkon sunaye ne. A ta farko, A ta farko Amra Awwal Mashi, sannan L Laiza, Laiza Kabir, sannan Z ɗin Zinni Smart, sannan A ɗin ta gaba ni Amira, sannan Z ɗin ta gaba Zara Bibi. Waɗannan su ma ‘yan uwana ne makusanta a harkar rubutu, akwai su da dama.
Wane fata kike da shi nan gaba a harkar rubuce-rubuce? Wane buri kike so ki cimma?
nan da ɗan lokaci kaɗan?
To gaskiya a harkar rubutu zan iya cewa ni yanzu alhamdulillah, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Sai dai ina da buri ƴar ƙaramar ƙungiyata ta marubutan Nijar mai suna Association des Écrivains Madubi ya kasance ba cikin Nijar ba ko Afirka ta yi ɗaukaka wadda kaf duniya za ta santa. Kenan marubutan cikinta su kasance dukansu sun zamo manya-manyan marubuta ta yadda duk duniya za ta san mu. Ina da wannan fatan, wannan shine burina a nan gaba.
Malama Amira, da ki sallama da masu saurare.
To assalamu alaikum masu kallon mu. Muna godiya da jimirin bibiyar mu. Ina yi muku fatan alkhairi kuma ina godiya.
Masha Allah, Malam Jazuli, ka yi sallama da masu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, muna godiya sosai da bibiyar mu. Kuma da fatan za a yi mana afuwa game da kurakurai.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala har ya iso gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zubairu M. Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, mu huta lafiya.